To alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Ubangiji Allah ya taya su, Allah ya taimaka mana, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa. Allah ya iyakance mana wannan bala'i. Amma ana cikin wani hali. Mu kan alhamdulillah, amma muna ma 'yan uwanmu ba komai yasa ba. 'Ya'yanmu sun zama karuwai don dai su ci abinci. Mata sun zama mazinata don su ci abinci. Kana auren namiji bai da abin da zai baka. Masu kuɗin nan su suke ta biyan matan talakawa, suna wulaƙanta su, suna amfani da su su ba su ɗan abin da za su je su sai ma 'ya'yansu abinci. Wannan wace irin masifa ce? Macen aure da aurenki, namiji uku huɗu sai ya je ya amfani da ke don ki je ki ciyar da 'ya'yanki. Wannan wani irin bala'i ne? Ya za a yi ƙasar mu ta zauna lafiya? Ya za a yi mu ga daidai? Shugabanni ko ina kun tattare, ko ina kun hana motsi, kun hana talaka motsi, an tare boda, an hana talaka noma. Ina zai sa kanshi? Mutuwa ake so yayi? Ai da kawai tattara talaka kuka sa masu wuta shine kawai, sai ku mulki kanku da kanku. Abin ya wuce misali, ya wuce hankali, ya wuce duk tunanin mai tunani. In dai mutum na Allah ne, yana tare da Ubangiji, wallahi ya san abin da yake, ya san abin nan ba Allah ne ya jeho shi ba. Wallahi tallahi shugabanninmu ne. Ƙasar da ba ma musulunci ga su can suna jin daɗin rayuwarsu, bare mu da musulmai ne. Allah yana son musulunci, kalma ɗan ɗaya dalilin ta Allah ba abin da Allah bai sauka mamu ƙasar mu Najeriya. Ya ba mu ruwa, ya ba mu ƙasar noma, ya ba mu jama'a, ya ba mu auratayya, ya ba mu ilimi. Me ake so Allah ya mana? Amma duka shugabanninmu sun zo sun tare, sun hana, sun mai da hankali su kwata mamu yancin mu da rayuwar mu. Duk inda wani wanda zai taimake mu ya dan motsa, sai an tallafe shi, ya an kare shi. Duk abin da ake so Allah ya yi mana ƙasar mu Najeriya. Duk abin da ake so Allah ya mana ƙasar mu Najeriya. Inda ma ba su yarda da Allah ba, Allah ya ba su da halin su, ya ba su abin da suke so. Amma mu dukkan mu Allah haɗa mu da azzaluman shugabanni, ba sa tunanin yau wannan ɗan adam ya kwana cikin masifa. Kawai daɗin da suke ji gani suke kowa ma ji yake. Mutum ba zai kwanta gidan shi ba ya yi bacci, yunwa ta ishe shi. Ga yunwa ga gudu, mutum yana ta gudu cikin daji, bai san yadda iyalan shi suke ba.